Sunana Alhaji Awwalu Idi Majasiddin Sarki, Sarkin Kano. Kirana ga al'umma, wallahi, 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 rantsuwa kenan. Kuma wallahi in ƙarya ne ka Allah ya fidda ni nan. Wallahi duk abin da sarki yake gaya muku kuke ganin kamar da gaske yake muku, wallahi ba da gaske bane. Wallahi ba yaudara ce.
Ya ja aya, ya ja
Yayi wallahi, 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 kaji na rantse ma, ba na shakkar ya ga wannan fim din. Dan me? Dan ya san ni, na san shi akan gaskiya ta. Wallahi ba na ja da baya, kaka ce zancen ganga.
To.
Don haka ina fatan jama'a su koma su kama Allah, su ba Allah. Amma wallahi malam da kuke ce masa malam, to shi wani ya yadda a rayuwarsa, a lahira ya haɗu da Allah, a duniya kai ya ji kunya.
Kuma ya zama wajibi mu yi godiya yadda ka haƙura ka fahimci nauyin da yake kan a daidai lokacin da aka shirya taron nan, gangamin tare wanda duk ɗan jihar Kano zai yi alfaharin a gan shi da kai a wani ranar, domin ranar murna ce, ranar da duk wani naka ne ya kamata ya fito a gan shi da kai, a gan shi da jama'arka. Amma wannan ba ta hana ka hangi nauyi da yake kan 'ya'yanka da suke zauna majalisun nan guda biyu ba. Ka kira wani, ka kira shugabannin namu majalisar dattijai, ka ce saboda nauyin nan da yake kan na yafe muku, tsaya ku hidimar ƙasa, a yi kasafin kuɗi da ku. Shugaban ƙasa ya kawo kasafin kuɗi da 'yan jihar Kano a zaune. Shugaban ƙasa idan ya tafi an fara tattauna maganar kasafin kuɗi, ku zauna ku tabbatar da kun kare haƙƙi da haƙƙuƙuwan mutanen da suka zaɓe ku domin kada a bar jihar Kano. Wannan tunani da kai ya yi mana daɗi, domin dukkan mu yadda da bar wannan aikin kasafin kuɗin mu je a yi kasafin karɓar Baba Ganduje a Kano da mu, domin kowa ya mu na kai kai ma namu. Da girma gwamna, muna godiya da wannan ƙoƙari da kai, kuma muna fatan yadda Ubangiji Allah ya tabbatar maka da wannan nasara a matakai daban-daban ko har guda uku, Ubangiji Allah ya ƙara tabbatar maka nasara a dukkan abubuwan da kake yi a matsayin ka na jagora kuma gwamnan jihar Kano. Mai girma gwamna, bayan wannan ina so a daidai wannan lokacin zan faɗi abin da mai yiwuwa a hali irin naka ba za ka so a faɗe shi ba. Zan faɗi abin da mai yiwuwa a hali na wani tunani harka ta siyasa waɗansu ba za su a faɗe su ba. Amma ya zama wajibi, mai girma gwamna, in sanar da kai kuma jama'ar jihar Kano su shaida cewar shiru-shiru fa da kake yi ba tsoro ba ne. Shiru-shiru da kake ansa sunan Bafulatani, kawai Bafulatani ne kai, a mutumin kirki ne kai, amma bai kamata a dinga ɗaukar haƙurinka, a dinga ɗaukar shiru-shirunka a matsayin tsoro ba. Lokaci ya yi, mai girma gwamna, ya zama dole ka miƙe ka kare mutuncin mutanen da suke masoyanka, ka kare mutuncin magoya bayanka, ka kare mutuncin jihar Kano da al'ummar jihar Kano da suke tunanin ci gaban jihar Kano. Mai girma gwamna, yau a ce an waye gari wani mutum a jihar Kano da yake shugabancin wani sashi, sashen da bai wuce a ce masa ma'aikatar gwamnati ba ce wannan wurin, amma a ce wai ya kori masoyin gwamna daga aikin da yake.
Ya yi daidai wannan magana.
Ya kori a wurin da hidimar da ake wurin nan ba ta wuce a ce ma'aikatar gwamnati ba ce wannan. Haƙƙinsu da ake biya na albashi, kai kake sa hannu duk wata a biya su. Aikin da suke yi a wurin nan ƙarƙashin gwamnan jihar Kano yake. Amma a ce an waye gari kawai don kana cewa kai mai haƙuri ne, a dan an ganka Bafulatani ne, shikenan sai a fita kanka a taka. To lokaci da ya kamata mu gaya maka yayi, idan ba za ka iya yi da kanka ba, to akwai barake ga ba a zaune gaban mu kuke tsaye. Kana da dawaki na sukuwa da za su iya bin ta kan kowane lalatacce. Wannan lokacin ya zama wajibi 'yan majalisa na tarayya a jihar Kano da 'yan majalisa na dokoki a jihar Kano da kwamishinoni da ake sa ran a rantsar da su kwanan nan da duk wani wanda yake hidima a jam'iyyance. Dama Allah ya taimake mu, shugabanmu na jam'iyya ba rago ba ne, Bafulatani ne, amma ba Bafulatani haƙuri ne irin naka ba. Saboda haka ya zama wajibi a tashi a miƙe a yi tuƙin tsaye, a tsare mutuncin wanda ya san mutuncin mu, a tsare mutuncin wanda yake tsare mutuncin gwamna. Amma a ce an waye gari yau a department na gwamnati, wani sashi da yake na gwamnati kake ɗaukar ɗawainiyarsa, a ce wai an kori masoyin Ganduje kawai saboda ya ce shi ne son gwamna. Da girma gwamna, wannan ya zama wajibi a taka birki a kan wannan. Kuma dukkan mu da muke tare da kai, muna tare da kai ne domin mun Mutanen da muke wakilta. Jihar Kano a yau ne Allah ya riƙa ta a hannunka, kuma dukkanin mu da muke tare da kai mun yadda kishin jihar Kano ne a zuciyarka. Abin da kake yi, ba a taɓa samun wani gwamna da ya samu kunci ma na rashin kuɗaɗe yadda za a yi hidimar gwamnati kuma yake iya yin abin da kake yi. Ayyuka ba wai naka ka fito da su sabbi ba, ayyukan bayan gwamna har na mulkin soja da aka fara aka bari, duk aikin da ka auna ka cewa na alheri ne amfani da jihar Kano. Mai girma gwamna, duk mutum jihar Kano shaida ne ka ci gaba da irin wannan ayyuka. So babu wani dalili da zai sa mu tsaya mu zuba ido wani yana mana wani harare, ko yana mana gulma, ko yana mana nukurci, ko ya kulla nan ya kwance nan. Idan kai ka bar shi, to muna so ka saki ruwa mu mu ta kansa kowane irin mutum. Da girma gwamna, wannan shi karatu na gaskiya, kuma na fatan abin da na faɗa zai zama abin da ya samu mana da alƙibla domin mu tabbatar da cewa tsarin nan da yake tafiya a ƙasa da mutunci da muke ganin Allah ya baka, musamman ga irin girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da kyakkyawan zato da muke maka in Allah ya kai mu shekara ta 2023, to ya zama wajibi a cikin jihar Kano a wannan tsarin, domin shi kansa girma shugaban ƙasa ya tabbatar da cewa jihar Kano nan ne maza.